Ka je ka ga abun mamaki. Ka halarci masallatai, ka tashi ƙarfe 3:30. Kai ba 3:30 ba, tashi ƙarfe 4. In kana da mashin, tashi ƙarfe 4 daga farkon anguwanku. Ka bi masallatai, ka ɗauki sample kaman guda 10. Wala za ka samu ƙarfe 4 masallacin da aka yi sa'a ne ladan ya zo ya buɗe ƙarfe 4. Na ba ku don Allah ku gwada wannan assignment ɗin a anguwarku. In dai 1 hour ne da a zo sallan asuba ƙarfe 4, lokacin da babu lokaci da Ubangiji ya ba wa bayin Allah mai tsada irin wannan lokaci ne. Haka za ba kowa a masallaci, wanda kuma zuwa masallaci da zaunawa kai shiru kadai haka, wallahi Ubangiji yana rubuta maka lada, yana rubuta maka lada. Kuma dai ka san yafi gidanka, ka san yafi gidanku, ka san yafi duk wanda ka zauna in ba shi ba. Mun mai da masallaci yanzu kamar kurkuku, wai kamar in ka shigo kamar kana cikin wani kunci ne. A gama sallah kaga yadda ake gudun fita masallaci. Mutum na zikiri kaga an zo ana so za a yi disturbing ɗinsa, saboda masallaci ya zama wani iri. Abinda shari'a ta wajabta mana mu girmama shi. Shi yasa kar ka zama cikin waɗanda shedan, aya ce ta Qur'ani, wanda shedan ya mamaye su ya mantar da su da zikirin Allah, ya zama suna kyaman zikirin Allah. Wanda ya ce ai Allah ya ce su ne rundunar shedan, su kuma rundunar shedan kullum asararru ne. Kai ma kana ciki kenan, ka zama asararre wanda ka gafala daga masallaci, baka cikin waɗanda suke raya.